فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟ أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟ أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. صدق الله العظيم.
أعاذنا الله من الكسران. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alƙiyama, Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana ta Asabar, wadda muka zo wannan gari na Jada domin gabatar da wa'azi na addinin Musulunci, wadda muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu ya karɓa mana waɗannan ayyuka. ‘Yan uwa musulmi, mun zo wannan gari na Jada, ga mu a ƙofar wannan gida mai albarka, ƙofar gidan Wazirin Adamawa, Alhaji Turaki Abubakar. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara rayuwarsa albarka. Allah ya taimake shi cikin abin da aka sanya a gaba. Allah ya ba da nasara. Allah kuma ya ƙara ɗaukakar daraja. Wannan wa'azi yana gudana ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna wadda take da helkwata a garin Jos, kuma wacce mariga Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, tare da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da sauran malaman sunna da suka gabata tun daga farko har zuwa wannan lokaci. Muna roƙon Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu. Kuma muna roƙon Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da surkanmu da sauran bayan Allah na ƙwarai maza da mata, Allah ya gafarta musu. Mu da muke raye, muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwarmu albarka, da mu da iyalanmu da 'ya'yanmu da shugabanninmu da malamanmu da sauran bayan Allah na ƙwarai, Allah ya ƙara wa rayuwarmu albarka. Musamman ko muna addu'a ta musamman zuwa ga ainihin shugabanmu na wannan lokaci, khalifa na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ya ƙara masa imani da albarka, Allah ya ƙara masa tsaro da kariya, da shi da mataimakansa na ɓangaren majalisar malamai a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun da a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da kuma mataimakansa na ɓangaren gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhuyi, da mataimakansa wanda ke ɗaya daga cikin Allah ya karɓi rayuwarsa, Allah ya ji kansa da rahama, shi ne Alhaji Hashim Mai Atamfa, da kuma shi Farfesa Sani Sagiru Sokoto.
Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, da kuma daraktan agaji na ƙasa Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da mataimakansa Alhaji Ibrahim Sha'ibu Ishaq Jos da kuma Dauda Kaloma Gombe, da dukkan sakatarorinsu da ɓangarorin 'yan kwamitoci na ƙasa a kowane gefe. Muna roƙon Allah ya taimake su. Muna wannan addu'a ga shugabanni na jihohi da dukkansu ga baki ɗaya, da lokal gamman da rassa da ɗaiɗaikun mutane maza da mata, Allah ya ƙara musu taimako. Muna addu'a ga 'yan kasuwarmu na ƙwarai da ma'aikatanmu na gwamnati na ƙwarai, Allah Ubangiji ya ƙara wa rayuwarsu albarka. To ‘yan uwa, rayuwa haka take, idan ana raye za a mutu, idan kuma aka mutu rayuwa ta ƙare. Yanzu na ake bani labarin akwai wani yaro Allah ya karɓi rayuwarsa, matashi, ɗan uwa ne, ƙani ne ga shi imam namu wanda ya zo imamin soja, Muhammad Salisu, shi ma soja ne, yana da mata, yana da matarsa da 'ya'ya biyu, amma Allah ya karɓi rayuwarsa ta hanyar hatsari ɗazu. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya wa 'ya'yansa albarka da ya bari. Kun ga amfanin aure, ya bar duniya ya bar irin alkhairi. Inda a ce bai aure sai a ce ya koma. Kun san haka ake ce wanda an aka yi bari a ce ma wacce ta haifa a idan ya koma. To wanda ya zo duniya bai yi aure ba, bai bar 'ya'ya ba, ai ya koma ne. Saboda haka sai dai in wanda Allah ya kaddara musu dama a rayuwarsu ba masu haihuwa ba ne, wannan kuma ba a ce komai a kansu, Allah ya ƙara taimako. To kamar yadda wanda yake goro ba da mata yake da matsala, haka mai mata ɗaya yake da matsala. Wanda yake da mata ɗaya matsalarsa ba ta aure, amma matsalar rayuwa da ɗaya kake. Mata ta yi tafiya, hadiri ya zo, dare ya yi, ba mai kunna maka fitila, watakila an makwabta sun kawo maka tuwo a sa maka kusa da gadonka ka ture ya ɓata maka jiki, baka ci ba, kuma gashi bayan da za ka yi ka gyara. Allah ya tsare ya kare. Saboda haka Allah Ubangiji ya taimaka. Mai mata biyu shi ɗin ma dai gashi yana da kyau a ƙara ƙoƙari, mai himma ne ƙwarai da gaske, don ya hau mai ɗaya. Saboda haka wanda yake da biyu, to sai mu ci Allah ya ƙara albarka, ya ƙara godiya, a ƙara masa godiya dangane da abin da yake. To mai mata ɗaya ma ana masa fa addu'ar kar a ce an bar shi haka. Sannan haka nan mai mata uku, shi ma mai mata uku yana da matsala da yana da gibi. Cikakken ɗan gata mutumin da yake da mata huɗu, cikakken ɗan gata shi ne da yake da mata huɗu, cikakkun dangi guda takwas aƙalla ta kowane ɓangare yana nan a cikin gari. Watakila ya auro ta kudu da gari, ya auro ta arewa da gari, ya auro ta gabar da gari, ya auro ta yamma da gari, ta ko'ina danginsa ne. Kana taɓa sai a ce sai a maka ca don zai samu kariya. Duk irin waɗannan mutane. To mutumin da aka ce ba zai yanka a ci ba, ba za a karɓi shaidarsa ba, ba zai yi sallah a bishi ba, don Allah mai matsayin wannan mutum a cikin mutane? Ba da amfani, rayuwarsa ba ta da amfani. To da kuka ji malamai suna ta lugudan ai karatu ɗin nan, ba za a gano wannan matsala ba sai an yi karatu. Yanzu kun ga idan kuka dube mu, gani ga alarama, a jiki na fi shi tsawo, ya fi ni, ko ba haka ba? To wani zai iya cewa to ga maye kaza kaza, sai in ce masa a in dai da maye a jada, to ni na fara ba da kaina, ya zo ya kama ni ya cinye ni. Kuma ko alarama bai yadda ba na ba da shi, ballantana ma yadda in an cinye ni a zo a cinye alarama. Ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ƙul inna salati wa nuski wa mahayaya.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Ƙul ka ce inna salati, lalle sallata. Duk mutumin da zai yi sallah, ya yi sallah saboda Allah. Kar ya zamanto ya yi sallah don a ce ya iya, ko ya gyara karatu yana burge mutane, ko ya zamanto yana yin abin da jama'a za su zamanto sun nuna lalle ya iya a cikin yadda al'amari yake. Saboda haka mu lura mu gane sallah ana yin ta saboda Allah. Ba mai ba da lada, ba mai karɓan sallah sai Allah. Saboda haka ya ce wa nuski, da yanka na, idan za ka yi yanka a matsayinka na musulmi, ka yi yanka saboda Allah, yanka na layya, yanka na ainihin suna, yanka na tabarru'at wanda Allah ya baka dama, yanka na hadaya, yanka na fidiya, da makamantan irin waɗannan duka yanka ne in za ka yi su, ka yi su saboda Allah. Saboda haka sai ya ce wa mamate ko? Wa mahayaya, da rayuwata. Rayuwata gaba ɗaya tana hannun Allah, ba mai iya sarrafa ta. A ɗaga ni gaba ko a dankwafe ni ba mai yi sai Allah. Komai yana hannun Allah, ci gaba da samun arziki da walwala duka gaba ɗaya yana hannun Allah. Sannan wa mamate, da kuma mutuwata. Mutuwata tana hannun Allah, babu wanda zai karɓi raina. Jama'a, idan kana da imani da Allah, kana da imani da Alƙur'ani, kana ganin za a ce maka akwai maye ka yadda, tunda ka san rayuwarka tana hannun Allah. To wanda fa yadda da maye bai yadda da rayuwarsa tana hannun Allah ba, yana tunanin boka zai iya karɓe ta. To ina imani, ina kuma sallah, ina sauran ayyuka? Allah ya tsare mu ya kare mu. Don haka yan uwa musulmi, tauhidin nan shine babban al'amari ga baki ɗaya. Wani sai kaga ana bashi tsoro da tsuntsu. Tsuntsu sai ka ji ya zo yana wani tsuntsu yana kuka, mujiya za ta yi kuka. Wato a cikin yadda za a ji tsuntsu ya zo yana kuka, yana irin ciwo, ciwo ɗin nan, sai ka yana ɗiban ƙasa na ce, "Tashi, ba a gidan nan ba, ba a gidan nan ba." To malamai suka yi bayani, wannan magana ko kuma wannan kuka da tsuntsun nan yake na mujiya, an ce lokacin da Annabi Suleiman alaihi salam ya tara rundunarsa na yaƙi da za a tafi yaƙi, ya zo wajen tsuntsaye, kowane tsuntsu yana magana, kowane tsuntsu yana magana. To maganar da wannan mujiya take cewa, ta ce, "Kullu man alaiha fanun," duk wanda yake bayan ƙasa zai mutu. Sai na ce, to watakila batun wannan fassara aya kenan, watakila aka ɗauka tsuntsun nan zai iya kashe mutum kenan. Saboda haka da an ji wannan ihun sai a kora a ta irin wannan magana. To ina imani? Tunda aka ce kullu man alaiha fan, duk wanda yake kan ƙasa zai ƙare, ai ƙare wannan ba ta hannun kowa, tana hannun Allah ne. To saboda haka kun ga kada a yadda a baka tsoro da wani al'amari da yake kama da irin wannan. Saboda haka wani za a zo a bashi tsoro ne da fatalwa. Fatalwan nan ba a santa ba, wani abu ne kawai sai a ce ai wani abu ne wanda yake mai bada tsoro, fatalwa, ko kuma a zai a ce wanda ya mutu ne zai taso ya riƙa baka tsoro, ya zo ya cinye ka ko kuma ya hallaka ka. Duk kaga wannan magana ce wanda yake ba daidai ba. Ko ka ga mutum da wai da sunan musulunci da komai, sai ya ga kadangare ya taso da gudu, sai ce ƙaryarka, na fi ƙarfinka, wane kai? Ko kuma ka ga buzuzu ya taho da gudu, sai ya ce ƙaryarka, na fi ƙarfinka, an turo ka ne, ka je ka gaya ma wanda ya turo ka na fi ƙarfinka, shi baya jin ka, bai san ma abin da kake ba. Wataƙila a wannan lokacin yana tasbihi ne ga Ubangiji, dan Allah ya ce mana wa in min shay'in.
وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
To, kun ga abin da Allah ya bayyana mana kenan, cewa in min shay'in, babu wani abu, ma min shay'in, babu wani abu daga cikin abin da Allah ya halitta, illa yusabbihu bihamdihi, face yana tasbihi ga Ubangijinsa. Wataƙila lokacin da zaka ga buzuzu ya taho wajen kaɗan nan, wataƙila ya zo yana irin wani tasbihi ne wanda Allah ya bashi umarni a wannan lokacin. Kai kuma sai ka manta da Allah, shi yana bin umarnin Allah, kai kuma ka bar Allah a wannan lokacin. Ko kadangare ya rugo da gudu, kana cewa turo shi aka yi, na fi ƙarfinka, wane ne kaza kaza. In aka samu waɗansu mushrikan, in kadangare ya taho sai a kama, sai a cinye a wannan lokacin, ce ba a nan ba, mun fi ƙarfin haka. Amma kuma bai fi ƙarfin shaiɗan ya kada shi ba.
Dan ya kada shi, ya raba shi da imani da Allah. Allah tsare mu ya kare mu. To saboda haka mu ci gaba da roƙon Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Wallahi duk abin da aka yi in dai babu imani an yi aikin banza. Duk abin da aka yi in dai babu imani an yi aikin banza. Daɗin da aka sha a duniya wahala ne. Kaga rashin imani ga wasu muna ce kai shi gare ya ci ya sha a ɗauki gawarsa da nauyi. Ko ta wace hali kawai shi ya samu ya ci ya sha ya ƙiba, za a ɗauki gawarsa da nauyi. Jama'a, ɗaukan gawa da nauyi wata daraja ce? A ina aka samu tsarin a ɗauki gawarka da nauyi a kai ka kabari akwai wata daraja? Ai kusan ma sai mu ce zargi ne zai yake tattare da irin wannan. Saboda haka mu koma mai imani da Allah, mu tsaya akan gaskiya. Jama'a, tauhidin nan shine ya haɗe mutanen duniya gaba ɗaya, ɗaure su a take guda ɗaya ga masu imani. Kuma ku duba kamar da muke ake magana, wa'annan malama 'yan omo da suka zo daga Kamaru, wallahi babu abin da ya kawo sai tauhidi. Sai dan tauhidi da ƙara ƙarfafa imani da Allah da yarda da gaskiya shi ya kawo su. Kuma mu ɗin ma idan da za mu tafi Amerika misali ko China ko wani abu don yin wa'azi, to abin da ya kai mu dai wannan tauhidin ne. Saboda haka tauhidi shine tushen komai a cikin da al'amari yake. To jama'a, ga wasu abubuwa guda uku duk wanda ya da su ɗan aljanna ne idan ya da har ya mutu. Na farko, a same ka kana da taƙawa, jin tsoron Allah. Na biyu, a same ka kana da haƙuri. Na uku, a same ka kana da ɗa'a. Wayannan abubuwa guda uku duk wanda ya riƙe su ɗan aljanna ne. Haƙuri, jin tsoron Allah, ɗa'a. To wani aiki ne wanda kake ga ya fita daga cikin wayannan abubuwa guda uku? Ko aure, ko ciniki, ko dako, ko leburanci, ko kiwo, ko su, ko farauta, ko noma, ko wani abu da kake tunani, wani abu ne wanda ya fita daga cikin abubuwa guda ukun nan? Kaga dai sallah ba za a yi ta ba in babu da'a. Sallah ba za a yi ta ba in babu haƙuri. Sallah ba za a yi ta ba in babu jin tsoron Allah. Ciniki ba za a yi na ƙware ba idan babu da'a, idan babu haƙuri, idan babu jin tsoron Allah, duk ba za a yi ba. Aure, tarbiyyar 'ya'ya da sauransu, duk idan babu haƙuri, babu da'a, babu jin tsoron Allah, ba za a yi su ba. To saboda haka muna kira ko mutanen Jada, a matsayinku na 'yan uwanmu musulmai, wadda muke fatan kamar yadda muka zo da wanda muke tare da su anan da wadda suke nesa suke jin mu sun yarda da abin da ake yi, fatan mu duka in rayuwar mu ta kare Allah shigar da mu aljanna. Wannan shine babban al'amari da ya sa muka taho wannan gari. Ba mu kawo kaya ko allura ko garma ko mota a ce za mu sayar ba. Mun zo ne kawai mu gaya mutane gaskiya da mun san ladan da Allah zai bamu ya fi a ce inda akwai kasuwar jirgi a nan muka kawo jirgin sama mu sayar. To mun san abin da Allah zai bamu ya fi wannan alkhairi. Saboda haka mu tsaya mu bi Allah, mu yarda da gaskiya, mu amince Allah zai taimake mu, zai bamu nasara da kyakkyawan ƙarshe. ‘Yan uwa musulmi, fitintunu da matsaloli da ake fama da su a duniya ga baki ɗaya duka rashin imani da Allah ne da kuma rashin haƙuri da rashin ɗa'a da shi ya kawo waɗannan al'amura. Idan da da haƙuri, an yi haƙuri cewa arziki kowa ba zai samu ba sai in lokacinsa ya yi, kuma kowa da irin abin da Allah ya kasa zai bashi. Malaman hikima suna cewa lau sabarna lakanar rizqu ya tsalibuna. Da mun yi haƙuri da arziki ya zo yana neman mu. Kana zaune sai ya buga kai ce Alaramma, in ka buga sai ce ni ne arzikinka, gani Allah ya turo ni zuwa gare ka dan ka yi haƙuri. Haka sai ka karɓa ba tare da ka wahala ba. Allah ji ƙanshin Ismail bin Zakariya ya ce idan ka ga wani alkhairi ya taho zai shiga aljihunka, kar ka ce za ka buɗe aljihun haka, a'a ba shi ya taho ka gan shi ka ce za ka buɗe aljihu ya shiga, ai ba kai ka turo shi ba. Don haka tahowarsa ya huwala akan shiga aljihu ai. To saboda haka kar a matsa, da za a yi haƙuri da an samu sauƙi akan yadda al'amari yake. Saboda haka ku duba, sai aka ce mana da za mu yi haƙuri mu dogara da Allah kamar yadda tsuntsaye suke dogara da Allah, la razaqana kama razaqa tuyur, Da Allah ya azurta kamar da ke azurta tsuntsaye, tarihuna ay tagaduna khimasan wa taruhuna bitanan, suna sammako ciki a dan ba komai, ba inda za a zo a ci, samu abin da za a ci, sai a fita haka, sai a je a dawo a ƙoshi har a yau guzurin abin da za a baiwa ‘ya'ya da suke ake tare da su. Allah ya ji kan Malam Muhammad Awwal Yahaya, ya shugaban majalisar malamai ta ƙasa. Allah ya gafarta masa. Wata yana ba mu labari, ya ce ya ga abin mamaki. Aka ce mai ce wata ran sai ga wani makahon tsuntsu a saman bishiya, makaho ne ba ido, haka yake hangama bakin ham, sai ga ƙwaro ya zo ya faɗa, sai ya kaɗa baki ya haɗiye, sai ƙwaro ya faɗa, sai ya kaɗa baki ya haɗe, ba ya gani. Can kuma sai ya haɗe, sai ya tashi, sai wani wajen. Allah shi ya san ina zai sauka, ya zai saukar da shi a wannan waje. Cikin wannan babu aya. To saboda haka jama'a a yi haƙuri. Da za a yi haƙuri da samuwar arziki da ba a yi kidnapping ba. Da za a yi sa haƙuri da samun arziki da ba a yi zalunci a ofis an danna kuɗin mutane an yi guga da shi ba. Zalunci yawa mutane yawa, mutum sai je ya ɓoye kuɗin da ba zai iya cinyewa ba. Kwanaki an nuno wani mutum da ya ajiye wasu kuɗaɗe sun riɓe sun lalace sai suka zama kamar dambu. A yamutsu ga sanan dubannan kuɗi ko miliyoyin kuɗi. Allah tsare mai kare mu. Kaga bai ci ba, bai bar al'umma sun yi amfani da haƙƙin da Allah ya kamata ya ba su su yi aiki da shi ba, sannan kuma tambaya tana jiransa. Allah tsare mai kare mu. Don haka yan uwa musulmi, lalle ne idan muka yi haƙuri Allah zai azurta mu da arzikin da ya kamata mu samu. Saboda haka sai ka duba ga mutum wani talaka ne, Allah ya masa arziki da haƙuri, yana ci da kyar, yana samowa da kyar, amma sai ga hankalinsa a kwance. Amma wani sai ga shi boloniya ne ko ma biloniya ne, ko ma a ce masa tiriloniya ne yanzu, amma ba shi da haƙuri akan abin da yake yadda zai samu, kuma ba shi da nutsuwa. Duk abin da ya taso hankalinsa a tashe, yana ganin kamar wata musiba za ta afka masa. A'a, musiba za ta zo idan baka tara wannan kuɗin ta hanyar da ta dace ba. Allah na yana jiranka. To saboda haka yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah ga baki ɗaya, mu zamanto mai ɗa'a, kuma kowane ɗan adam ya sani wani ubansa ne, shi uban wani ne. Kuma kowa ya sani wani sirikinka ne, kai sirikin wani ne. Kuma ka sani kai wan wani ne, wani wanka ne. Ka sani wani malaminka ne, wani ɗalibinka ne. Amma in ka ce kai kullum so kake ka zama kana sama da kowa, to kana neman ka zunguro sama da makata ne, zai yiwu? To kun ga wannan aiki ne da ke mai wahala. Rashin ɗa'a shi ke sawa ka ga mutum yana ganin wane bai isa ya zama shugaba a kaina ba, wane bai isa ya zama malami na ba, wane bai isa ya zama kaza ba. Kuma jama'a, da yanda kuka sani, duk wani mutum yanzu da za a ce masa Farfesa, a yau ƙasa a ce doctor, a yau ƙasa a ce yana da masters, a yau ƙasa a ce yana da digiri, a yau ƙasa a ce yana da NCE, ko kuma a yau ƙasa a ce yana da HND, a yau ƙasa a ce yana da NCE, a yau ƙasa a ce yana da diploma, ko a ce yana da secondary, ko yana da grade 3, ko yana da primary certificate. Iyakar karatu da za a ce an samu takarda, to babu wanda yake karatu a wajen sahabi a yanzu. Ko akwai wanda yi? Shehu Usmanu bin Fodi yana cewa babu wani mutumin da zai yi karatu sai a wajen malaman zamaninsa. Ba wanda zai yi karatu sai a wajen malaman zamaninsa. Saboda haka kenan duk wani da ya zama Farfesa, to akwai malamin da yake a zamaninsa ya karantar da shi, ko da bai zama Farfesa ba. Shin ai ana iya samun wani ya zamanto ya karantar da littafi a halari iya karatunsa, har ma na masa kirari malam mai ahalari ko malam mai lahallari. In ka zo kai karatu a wajen sai coco, je ka wajen malam wani, ni iya karatu na kenan. To amma in ba shaidanci ba, za ka iya fidda shi daga cikin malamanka ne? Ai dole ka yadda malaminka ne don ya karantar da kai, kuma shi ya buɗe maka ƙofa ka iya karatun risala ko Izziya, ka iya karatun risala da Mudawwana da sauran littattafai. Sayyidina Ali yana cewa man allamani harfan, wanda ya karantar da ni harafi guda ɗaya, sirtu abdallahu, na zama bawansa, in sha'a ba'ani wa in sha'a taqani. Na zama bawansa in ya ga dama ya sai da ni, in ya ga dama ya yantar da ni.
Dangane da harafi ɗaya da ya karantar da ni. To ina ga mutumin da ya karantar da kai aya ko sura, ko ma ya karantar da kai littafi guda, a waye gari kana ganin sa fanko, kana yin ashar, ina za a samu cin nasara? Ilimi, ana yin ilimi don neman ɗaukaka. Ka ji malami zai iya hutowa ya zuzzunduma irin ta maguza wannan, a zo ta bayan banki ma duk a tattaro, duk a zo a haɗa a ce za a yi ana guran wa'azi. Ai kaga wannan bai daidai ba. Malami idan ya zamanto ya ga wani malami ya yi kuskure, hanyoyin nasiha suna nan da yawa. Hanyoyin nasiha suna nan da yawa. Ko da nasiha za ka yi masa ba kusa da shi ba, to akwai lafuza da za a yi amfani da su. Ai an ce mana addinu an nasiha ne ko? Nasiha nan kuma ana buƙata a lausasa kalmomi ne masu daɗi ka shiga da su a kunnen wanda ya laifi. Yanzu kana zaton da za ka zo ka samu wani yaron gumu wata mata a titi, kana cewa za ka ci kaza kazan ubanka, ka ga aikin nan da kake ya saba musulunci, dan ubanka za mu yi maganin ka. Kana ganin nasiha ce wannan? Ai karanta sai ka ga na da kafar wado da hannun riga ce, to yau da ni da kai ba mai raba masu yadda Allah yi. Amma in ka zo ka ci habawa ne da mutuncinka da kimarka, kana musulmi, ka ɗauki wannan ɗabi'a irin wadda bata dace ba, ina haɗa ka da girman Allah, ina tsorace maka azabar Allah ranar tashin alƙiyama. Wannan ba tsari ne irin na masu kunya ba. Kuma kai na san gidanku, kai na san tashin da kai, kana da kunya, kana da mutunci, ko ba shi da ita, wallahi sai ya ji kunyarka. Don ka yi masa kalmomi da lafuza masu daɗi, amma da za ka zo kai masa ashar ko ka tunzura shi, sai ku yi faɗa. To saboda haka wannan kenan. Sannan kuma akwai ahkam, hujjoji da malami zai iya badawa ga ɗan uwansa malami, yi masa ishara gurare kaza ya kamata malama in za su karanta kaza, kamar da na ji wani malami ya karanta kaza, don Allah ya duba guran da kyau abu kaza. Yake ɗan uwanka malami ba shi da kima, anya wannan abun ba a yi faɗuwar gaɗa ba kuwa? An yi, Allah ya tsare mai kare mu. To saboda haka ina jan hankalinmu ƴan uwa musulmi, lalle ne malamai kuma da sunan sunna, to a ɗauki matakin da suna ta karantar da raddi komai da wani al'amarin da yake ba daidai ba. Tozarta musulunci ne da walakantar da musulunci. Mutum ya zo yana ta ashare-ashare da maganganu waɗanda ba su dace ba. Don girman Allah a gyara matakin gyara. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka amintar da mu, ka zaunar da mu lafiya. Wannan ƙasa ta mu Najeriya da ƙasashen maƙwabtanmu irin su Kamaru, Nijar, Chad da sauransu, Allah ka ƙara mana zaman lafiya da duniyar musulmi baki ɗaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa. Wannan gari na Jada da muka zo, Allah ka sani mun zo ne mu yi iya abin da za mu iya yi don mu gaya wa mutane gaskiya. Allah ka ba mu iko mun faɗa abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure ga baki ɗaya, Allah ka yafe mana. Wanda ma suka ji abin da suka ji sun ji kuskure, to muna roƙon kai Allah duka ka yafe mana baki ɗaya. Wannan gari Allah ya ƙara masa albarka. Wannan jiha ta mu ta Adama Allah ya ƙara mata albarka. Mai girma gwamna wanda jihar Adamawa muna roƙon ka Allah ka ƙara masa gudunmawa da taimako. Allah ka tsare shi ka bashi nasara duk abin da ya sa a gaba, Allah ka taimake shi an ayyukan alkhairi. Sannan kuma shi mai wannan gida Wazirin Adamawa, Ubangiji Allah ka ƙara masa albarka da taimako, abin da aka sanya gaba Allah ka bashi gudunmawa a kansu. Shugaban ƙasar mu na Najeriya muna masa addu'a, Allah ya tsare shi, Allah ya bashi nasara, Allah ya bashi kariya. Sauran bayan Allah na ƙware Allah ka taimake mu. Wannan ƙungiya ayyuka da ta sa a gaba na alkhairi, gina masallatai, makarantu, asibitoci, gidajen marayu da ainihin wato masaukan baƙi, Allah ka ba mu nasara a ciki. Ya Allah muna roƙonka miyagun bayi, yan kidnapping, yan Boko Haram, ya Allah bayinka ne, in suna da rabo Allah ka ba su ikon su to in sun tuba Allah ka yafe masu. Ya Allah mu ɗin nan bayinka ne, su ma bayinka ne, muna roƙa musu kai in suna da rabo ya Allah ka ba su ikon su tuba, in sun tuba Allah ka yafe musu. Amma in ba su da rabo Allah ka shiga tsakaninmu da su, in ba su da rabo Allah ka tsine musu albarka, Allah ka wargaza su, Allah ka karya su, Allah ka daidaita al'amuransu, Allah ka durƙusar da su, Allah ka zama ga isa tsakaninmu da su, ko dare ko rana ko a gida ko a hanya a ko ina, Allah ka kare mu daga sharrin su. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Barakatuh. Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa, Sheikh Musa Abdullahi, wanda ya gabatar, kuma za a yi addu'a a yanzu insha Allah, wanda in an yi addu'a kamar yadda aka sanar, yanzu za a shiga a tattauna kamar yadda aka saba, da fatan Allah madaukin sarki ya ba da nasara.
Za mu kira shugaban majalisar malamai na Ganye, Malam Usman Adam Boro, ya rufe mana wannan taro, wannan wa'azi da addu'a, kuma sanya wannan ƙasa tamu da sauran bayin Allah, 'yan uwa musulmai da marasa lafiya, mu sa su cikin addu'a, Allah ya ba su lafiya.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وبارك على محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah maɗaukakin sarki, muna tawassuli da wannan aiki na wa'azi. Ya Allah, ka yafe mana kurakurenmu, wayanda ba su da lafiya a cikinmu, ya Allah ka ba su lafiya, wayanda kuma wato abun hannu wato na dukiya Allah Ubangiji ya karɓe, ya Allah ya dawo mana da shi baki ɗaya. Ya Allah, ka ba mu damuna mai albarka. Ya Allah, wannan ka samu na Najeriya, Allah ka kawo zaman lafiya a cikinsa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma habbib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rashidin. Asbahna la fitrihi al-islam wa kalimati al-ikhlas wa dini nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Allahumma aslih lana dina wa wasih lana fi darina wa barik lana fi rizqina. Allahumma a'udhu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa nafsin la tashba wa da'watin la yustajabu laha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.